Na daina muku laifi da na ba laifi da za a dinga yi wa haka a duniya da Allah da ki haƙuri.
An ailment could result to a life of misery. In such a case, you could be deserted by the society, rejected by your own, and rendered helpless. But never forget, Allah subhanahu wa ta'ala is always there for you.
Kuma insha Allah ba za ki mutu da ita ba.
Geeks International presents Why Is She? A tearjerker that tells the story of an innocent girl who realizes the meaning of love when she has lost it. Why Is She?
Bani so kike yin zancen nan, rayuwa tana canzawa. Ke dai ki kama sarki Allah, rayuwar ki dai sauyawa. Ni na ce da ke na yarda da ke, zuciya ta auna. Ashe ashe kina yin shakku, na faɗa miki ki yarda da ni.
Dama ka daina wannan zance, ni ka bar ni in tafiya ta. Duniya gidan kashe ahu, duniya rawar 'yan mata. Komai kake biɗa a cikinta, idan ka zo ka za ka karanta. Ina fi so na zauna ni ɗaya, inda babu mai iya ceto wani.
Allah ya isa, Allah shi ne mai maganin komai. Tashi ki daina kuka yarinya, karki tsorata, ki yarda da
Waye Isa Shi? Starring Aminu Sharif Momo, Jamila Nagudu, Ibrahim Maishunku, Sadiq Sani Sadiq, Babal Hayatu, Samira Ahmad, and others.
Gaya min gaskiyar abin da kika aikata.
Sai na ɗauki fansa akan abin da kika yi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Now, she is trapped and has no way out. Waye Isa Shi? Produced by Awal Gadankaya. Story Muhibbat Hassan Giggs. Screenplay Ibrahim Birniwa. And directed by Hassan Giggs. Waye Isa Shi?
Allah kai ne isasshe.
Coming your way soon.
Me amfanin zaman Karimata a gidan nan? Ta koma can inda ta fito ƙauye, dama can ta saba ai.
A bar maganar nan. Kamilalla, sabon shiri daga kamfanin Bas Studio. Kamilalla. Shiryawa Salisu Bas, umarni Ma'azzam Idi Yari.
Rashin kuɗi zai zama silar raba soyayya.
Shirin da yake wa magabata nuni ta wajen naɗe gwadaban cancanta da iyali. Takura, kunci, tsawa ba shi a gaba ba. Shirin Kamilalla ya zo da nasa nuni.
Ya za in manta da wannan yarinya? Ai ni in ma bata riƙe ni a zuciyarta ba, ni na riƙe ta har abada kuma ba zan so ta ba.
Za ka yi soyayya da ni, amma idan har wanda nake jira ya dawo, to zan tashi daga wurinka in koma wurin shi. Ka amince?
To ina so ki san cewa abin da ya sa ka dariya shi ke saka kuka. Wani Garba? Karima? Karima?
Kashe ya ci, ka cinye mutumina.
Ya cinye me?
Na gama. Tsiyar tana can. Wannan buhun holo kuma itacen kuka ne. A Allah ko wannan duk ya.
To nan ga kafa da kafa ga muka sai da na wuce Najeriya.
Ina kake?
Ni ne Togo.
Ni ne Nijar, ni ne Maraɗi, ni ne Difa, ni ne Kwanni, ba inda ban zaga ban gaya miki a garin nan wajen neman arziki. Allah ya sa kuma na samu. Yanzu nan biki jijjiki na ƙanshi 'yan farare ba, ƙarshen 'yan Najeriya.
Ina kuɗin?
Falalar rance. Falalar rance. In ka ranta mutum ₦40, ga ladanka. In ka bashi 300, ga falalarka. Kwarai. Ka ba da ₦60, ga ladan. Ga ladanka. Idan ka bashi 40, ga naka ladar. In ka bashi ₦10, ga naka ladar. Ya fi son.
Maimakon ma da ka gani, maimakon ma ka zo ka durƙusa gaba na ka gaishe ni. Amma saboda tsabar kunya irin naku na yanzu da yake kuma ku san manya ba, kuma ba ku san ba.
Awa, zuciya ta na so, rai na na so.
Ke dama yau na gane ba ƙauna ta kike ba, ɗan renin hankali.
Ba zan yadda ba, zan yi zaman yunwa ba idan kai dan ni fa kawai ina dan son ka ne ba na zauna a gidan nan, amma a ce kwana 3 ba wani abinci, ba abin da yake zuwa, idan ka fita da safe, in ka fita sai dare ka je ka dafa ba.
Duk abin da kika gani na yi, ba ni da laifi tunda ba sana'a ce da ni ba. Ba ni da sana'a.
Ba ka da sana'a?
Wallahi ba ni da sana'a.
To ya za ina son da ka san shi so in ya ga zuciya hauka yake sawa.
Ba zan ba.
Allah zan haukace.
In ban kawo 4,000 ba, to za a ɗebi gawar mutum huɗu. Kaga hudun ta cika ke. Kai mu ɗauke ka mu kai ka, mu zo mu kai matarka, kanwar jatumar ka mu kai ta, kanin tsohon ka mu bihi da kura.
Ni kake nuna mahaukaci ne ni? To bari in nuna maka hauka, ka ga ƙarshen hauka, ka ga ƙarshen.
Fadila matar wa da matar ƙani kenan.
Ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Allah kai salati ga annabi ɗan babba.
Bacala.
Wanda duk halitta ba kai ya kamata saba.
Bacala.
Shi ne mai isa babba ne kuma ɗan babba.
Bacala.
Sayyidina Muhammad Abba Gunnana, ya abban nana. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Bacala. Matar wa da matar ƙani kenan.
Auren su zaman lafiya ke nunawa.
Bacala. Zan yi kwalliya duk fushinka na korewa. Bacala.
In an yi aure hankali ke kwantawa.
Bacala. Zo na shimfiɗar ka na gyarawa. Ai za na gyarawa.
Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Bacala. Matar wa da matar ƙani kenan.
Haɗin kanku za ya sanya ranmu ya ɗan huta.
Bacala. Za mu zauna kan mu ba za mu bambanta. Bacala.
Zan zauna ki zo ki yo min fifita.
Bacala. In dai ni ce mai gida na ka huta. Ai kwa lallai ka huta.
Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Bacala. Matar wa da matar ƙani kenan.
Bacala.
Bacala. Matar wa da matar ƙani kenan. Bacala. Matar wa da matar ƙani kenan.
Bacala. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Zana ma biyayya mijina ba wasa. Bacala.
Ga tsarewar sanki na zo ni zan busa.
Bacala. Ni kwan zana yau tattalin ka na matausa. Bacala.
Zan ji daɗi zaman mu kar da kusa wasa, kar da kusa wasa.
Matar wa da matar ƙani kenan.
Bacala. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Me kuke so mu yi idan ba ku dawo ba? Bacala.
Ke ki share, ke ki wanke ba gaba.
Bacala. Za mu zamto a haka ba za mu canja ba. Bacala.
Allah rabana ka haɗa kan mu ya raba, Ubangiji raba.
Matar wa da matar ƙani kenan.
Bacala. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Fatala matar wa da matar ƙani kenan. Fatala ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Allah kai salati ga annabi ɗan babba.
Bacala.
Wanda duk halitta ba ka yi kamatarsa ba.
Bacala.
Malali. To, ana gona? Allah sarki. Lafiya lau Aliyu. Alhamdulillah. Ina dan uwan naka?
Ai da yawa ka san shi yana kasuwa, ni ne nake gonar ai.
To eh, lalle kun yi dabara. Eh, an yi hikima. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Gida dai lafiya ko? Sassalama lafiya?
A kowa lafiya lau, ba wani matsala ba.
To alhamdulillah. To eh.
To ka lafiya, sai dai dan amfani ya kyau a gamu.
Aliyu kenan. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Fatila ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Idan kin gama sharan sai ki tattara ki wawwanke, saboda ni ba mai aikin ki bace ba. Yawwa.
Ke bari ki ji in gaya miki. Biki isa ba, ni ba mai aikin ki bace da zaki ebo wanke wanke ki zo ki tila min su a gabana. Kuma shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne, kin gane? Ni ma fa masifan nan na iya ta. Ba yar aikin ki ce, inda kika ajiye wannan kayan a haka zaki zo ki same su. Ki sana wanke miki.
Kin gama shirma magana ki, saboda duk wanda kika faɗa babu wanda zai amfana da ni, bari ki gaya miki. Ni kika zo ba kika fara samun cikin gidan, saboda haka ke baki isa in miki wanke wanke. In share sannan in girka abincin baki ba, a wani dalili sai kin wanke su.
To shikenan, kada Allah ya sa ki wanke, inda kika ajiye su a nan zaki zo ki same su. Ai ni ba yarinyar ki bace ba. Wallahi sai kin wanke su. Kuma ba tsoron ki nake ji ba, ke daga yanzu wannan matan na daina saurara mata.
Fatila ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Ai yau ba ke bace da girki, ke na ki sai gobe an kawo. Ba ta zuwa tana ciki ne?
To Aliyu, ka gani abin da nake so in gaya maka. Gaskiya ka dinga ƙoƙari kai ma, kana ɗan kulawa da ni. Kaga ƙaran wannan naka shi ne ya ɗauki gabaran komai, shi yake taimakawa. Ya yi min, yawan iyalinku, duk shi ya ɗauki nauyin waɗannan abubuwa, kai ya kamata ka ɗan dinga kamantawa. Kuma kai ƙoƙari ku zauna lafiya da kai da ɗan uwanka.
Insha Allah zan iya ƙoƙarin yin haka. Tunda na ga dai a rayuwa dai ba ki da wani daga ni sai shi ɗin, mu biyu ne da to kuma in ba mu haɗa kan ba ai rayuwa ba za ta yi daɗi ba.
To ka gani uwa ɗaya uba ɗaya ta fi gaban wasa. Ko ba haka ba? Ku nemi ku zauna lafiya. Ka gani idan kai haka za ka kori abin nan ɗin shaiɗan ba zai ƙara shiga tsakaninku ba. Kuma kai ta addu'a a cikin zuciyarka Allah ya zaunar da ku lafiya da kai da ɗan uwanka. Allah ya taimake ku ya ƙara ɗaukaka. Amin amin.
Kuma zan ce ya zo ɗin shi ma ko?
To, eh to ka kira shi. Ka gaida mutan gidan.
Garbati, Garbati. Ya kasuwanci. Allah sai haƙuri. Awal. To shikenan Garbati, mu za mu wuce. Sai mun haɗu.
Awal kenan. Ka fara sabawa da ɗaukar ɗawainiyar gida. Amma abin da nake so da kai yanzu ka gane shi. Kaga gida kura ne, ba a cika yawan noma shi. A ce ka ɗauki ɗawainiyar kanka, ɗawainiyar matarka, Har da na matan wanka. Ai abin ko yayi yawa.
Wannan ba haka yake ba. Ba haka wayannan abu suke ba, dinga inda abubuwan suke ai ba na abu ba ne wannan dan yaya na yi wannan abu. Raba abun makai gida biyu. Shi ya je gona ya noma mana abincin da za mu ci. Ni kuma in zo kasuwa in dan nemi mana dan kuɗin da za mu dan sai dan abun ba da ba a rasa ba, amma wannan ba wai wani abu ba ne.
Malam Awal kenan. Ana ga yaƙi kana ga kai, ana gaya maka kuma kana toshe kunninka. To in dai ka shiga ka ji ma jikinka.
Da Allah malam dakata. Dakata da Allah. Kar ka sake tare ni kamar irin wannan magana na faɗa ma. Ba na son irin wannan magana. Kar ka sake min da Allah.
Gyara kayanka bayan zama sauke wani abu.
Sannan ban da Ya sa mutane ido a gani ba abin da suke.
Shikenan.
Fatala matar wa da matar ƙani kenan. Fatala ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Salame, wai ni dan Allah bari in tambaye ki, ni kishi yake ce? Da za ki rinƙa min irin wannan kishin a cikin gidan nan?
Ke mara kunya saurara. Duk tsaurin ido to bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Kina ji ko? Mijina a gidan nan shine babba, dan haka dole ne ki kaskantar da kanki zama karama. Kuma ni ma babban ki ce, kin gane ko?
Salame, bari to in gaya miki. Tun da ke kin kasa rarrabewa da baccin makaho, to bari ki ji in gaya miki, gurbin ido ba ido ba ne ba. Daga yau na daina raga miki a cikin gidan nan, duk abin da kike so kin tara kin samu. Kuma mu zuba da ni da ke, ni zan nuna miki na fi ki masifa wallahi.
To shi Mu zuba.
Mu zuba da ni da ke. Zan nuna miki ke karamar masifaffiya ce.
A'a ba da Allah.
Ni baki na hayaki yake idan ina masifa ta sai ki gane.
Bismillah. Ma ji magani ko wai an binne tsohuwa da ranta idan kin fasa. Idan kin fasa.
Ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Salame! Salame! Salame!
Na? Ha. Wai tsakar gida ka zo ka zauna? Me gida? Ya haka kuma sai ka zo bayan gida ka zo ka zauna. Kuma a ƙasa?
Kawo min.
Ashe in shimfiɗa maka. Ka fi son nan ɗin. Ashe in shimfiɗa maka.
Kawo min ɗan ɗumama ciki na.
Eh?
In kawo min ɗan ɗumama ciki na. Salame. Ya zan ce ki kawo min abinci Salame ki kawo min ruwa. Kina son ciki na ya kulle ne?
To barka sai gaya maka, ni ma nan da kake gani na babu abin da na sa a cikin baki na. Yunwa nake ji, daga na ji ya matso wannan nake sha, saboda haka bar wannan mana, ba zan dinga zuwa ɗakin yaran ta turo mu abinci ta min kallon banza ba, zan iya ba wallahi.
Anya Salame. To me idan ta miki kallon banzan duk ga duk ke kika mata wayo tunda kin ci na ci mun ji daɗin rayuwar mu.
Au, to idan ake so sai in tashi in ci. Barka jin gaya maka, duk wani masifin da ke gudu shi zai faru. Dan wallahi ina zuwa ta bani abu tana min kallon banza na kar ta zan yi. In kuma shi kake so ya faru sai in tafi.
Ba wahala ke son ki sani. Gwanda in zauna ban ci abinci ba, ba gwanda ki jure wulakancin ne in ci abin goshi ba. To shikenan ba za rasa abin da zan ci ba. Ai bakin da Allah ya tsaga ai ba ya rasa shi abinci.
Wallahi ba zan ci ba dan tana min kallon banza ba zan ƙyale.
Kuma mugunta ci gaba da yin mugunta. Ke in kin wa kanki mugunta ni bai kamata ki mugunta ba.
To
Ko dai ba za ki dafa ba dan ba kya karɓo dai ki jure wulakancin ba.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba wallahi. Ba zan iya ba. Dole ne ci abincin da sai ka rage mu gaba ɗaya.
Haɗin kanku za ya sanya ranmu ya ɗan huta. Bacalo ke ki share ke ki wanke ba gaba. Bacalo Allah rabbana ka haɗa kanmu ya rabba.
Wallahi tallahi. Alhamdulillah rabbil alamin ke nake nema.
Ubangiji rabba.
Wannan da Allah ya sa na ganki nan wurin. Watan ke saboda wulakanci da rashin mutunci gulman da yake kaiwa wurin mutane yanzu ya tashi daga kansu da yake kaiwa ya koma wurin su Larai. To duk na ji.
Salama kenan.
Ni Salama na san mutuncin aure, kuma ni ba mahaukaciya bace ba, duk abin da zan yi na san ka'ida. Amma a titi a kwararan Allah ta'ala ki tare da ki ce min wai kin ji an ce ina munafincin ki kamar ba gidan mu ɗaya ba, to ni ba zan iya kula ki ba tunda ke mahaukaciya ce, biki san ciwon kanki ba, sai ki ta shashanci a kwararo sakarai.
Ni ce mahaukaciya?
Ya ƙwarai ke ce mahaukaciya.
Kina ji tana gaya haƙuri. Wallahi zan zo gida in same ki wallahi.
Ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Allah kai salati ga annabi ɗan babba. Bacalo.
Hatsi, Allah hatsi.
Ke mana. Wannan hatsin ke kika sassaƙo shi da za ki zo kina amfani da shi, ko kuma ke kika je kika ajiye shi da hannu kika zo kika ɗauka kina amfani da shi yanzu?
Salame, ina so in gaya miki. Idan ke wuta ce to ni kuma ruwa ce. Ke bari ki jin gaya miki, wannan hatsin da ke gani fa a gonar mijina ake noma shi. Mijinki aiki yake yi wa mijina, in noma mishi, don haka baki da wani iko akai. Don haka idan akwai ɗan nan su hatsin ba wanda ya isa min wani abu. Idan kuma kina da iko da shi ina so yau ki nuna mini. Ai ba tsoron ki nake ji ba. Ni hatsin ne ban da iko. Ba ki da iko da shi. Eh.
Face ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Sannu. Sannun ki da aiki. Wai ke mai isa ba ki da hankali kuma ba za a faɗa miki abu ki ji ba? Me isa Bahaushe ya ce amfanin girman hankali? In dai har za a girma ba za a yi hankali ba, mu zauna da 'yan yara mara duniya ba ta fi mana daɗi ba.
Me na yi kuma?
Yanzu Salamu, a ce ba za ki sa Allah a ranki, ki sa ni a ranki ki zauna lafiya ba, a ce matar ƙanin ki ita ce kishi yake, ita za ki ringa kishi da ita. Wannan wani irin shirme ne? Ta ƙarfin tsiya kin bikin ya da girman ki, yarinya dai tare na ki a cikin gida.
To ai kai ka ja, saboda ka bari ai komi kanin ka shi yake yi, kayan cefa ne shi yake kawowa, ta girka ta ba mutu, ba dole ko teban ta kama ta ga dama ba. To kai ma yanzu gashi abin ya fara damun ka.
Au, abin da yake ran kenan da shi kika fake ko? To bari in gaya miki. Kin manta cewa Awwal dan uwana ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya? In matarsa ta dafa abinci na ci wani abu ne, ke ma ba kina dafa ya ci ba?
To ai kai ka jawo. Shi yasa baka ganin laifin ta sai laifina, saboda mijinta ne yake kawowa kake ci.
Kina gaya miki, kina ji na. Duk abin da zai ɗaga hankali da ɗan uwana a gidan nan ba da shi.
Idan ko ba ka so ai ka sai ka je ka kama kai ma aikin naka. Ai ko faskare ne ga nan ka je ka faskara naira 10 naira 20 za a baka. Kai ma sai ka dinga kawo wasu abubuwa muna ci, in haka sai ka daina samun gori. Ai wallahi ka dinga ganin gori kenan idan dai su za su ciyar da mu. Ina miki magana kina tafiya ko? Jimmala, kin gani ba na son haka. Kin san Allah dole ne ki kawo naman nan a raba. Dole ne ki kawo saboda girkin nan fa an riga kowa nashi yake, ki kawo naman nan a raba.
Ke ba zan ba da naman nan ba. Wani daƙiƙin da kika yana gadara da kayan mijin wata. Wannan naman da ke gani mijina ne ya siyo. Tunda an raba girki ai sai a raba nama. Ke ma mijinki in ya zuciya ya siyo miki.
A waƙa kika faɗa to amma kin san cewa mijina ne babba, ni sai abin da na faɗa shi ma sai abin da ya faɗa. Ai shi ina ce mijin naki da yake siyowa cewa yake saboda kowa ya ci. Me yasa ni mijina ke zuwa ya je ya noma? Ku zauna ku rashe ku cinye ku sa abinci a cikin, me yasa muke?
Ai a banza mijinki ne babba, a banza talaka ya girmi sarki, a banza. Kin gane? Idan ya cika shi mai zuciya ce, yadda mijinki yake kullo, mijina yake kullo nama yake kawo min ɗaki, ke ma naki mijin ya kullo. Ai mijinki ba shi da zuciya, sai ya jira a dafa a bashi. Eh, na
To, na gode. Wato abin ya kai, wato ba zan faɗa miki magana ki ji ba ko? In muka fita ci ma da zarafi ma kuke yi? To ba komai, na gode. Wanda da aka yi yunwa kuma ya kowa ta fito. Na gane in zan faɗa miki magana ki ji.
Facala ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Haɗin kanku za ya sanya ranmu ya ɗan huta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mutan gida.
A baba ce?
Eh, sannu.
To ba a
Ah,
Sannu da zuwa ina. Zo ga shi zauna.
Bari zauna a ɗan sama sama.
Wallahi ya gida. Ya kowa da kowa.
Lafiya lau.
Wallahi ni ma karan kaina ina ta so in zo to abubuwan ne ai sai dai a hankali.
Lafiya lau. To zauna. Yawa. Wuce ki zauna. Wasu abin da yake tafe da ni a gidan nan? Na zo ne akan gabar da kuke yi a tsakaninku. Ku zauna ku yi ta gaba kuna masifa ku kenan kullum ke kaji. Ku yi ta jaraba. To daga yau kan na sake jin kuna faɗa a cikin gidan nan. Kun ji na gaya muku? Dan ni ban ga dalilin wannan faɗa ba. Ku ba kishiyoyi ba. Uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Mazajen ku.
Inna, ni fa ba laifi na ba ne. Wannan yarinyar ne gaba ɗaya ta riga ta rena cikin gidan nan, ba ta ganin daraja ta da kima ta. Yadda ta san cewa ni ba matan yayanta ba matan yayan mijinta ba ne. Gaba ɗaya ba ta ganin da kima.
Ai gwaggo, duk abin da yake faruwa a gidan nan ita ce Ummul Aba'is, ita take. Duk lokacin da mijina zai shigo, idan ta yana bakin ƙofa ta ga me zai shigo da shi. Sai ya zo ya fita tukuna. Ai ina ganin mijina ba shi ne wan mijinta ba, kanin mijinta ne, bai kamata ta rinka irin haka.
To duk ba ni shi ya kawo ni ba. Na zo ne in gaya muku ku zauna lafiya. Duk da ba za ku haddasa min gaba a tsakanin ƴaƴana ba. Na yi tarbiyyar ƴaƴana, ƴaƴana sun girma sun auro ku saboda su ku zauna lafiya. Shikenan sai ku haddasa musu gaba. Kuma da mai kishin ai ni ce ya kamata in yi kishin, amma ban yi ba. Ku je ku samu wani ciwo kuma daban. Dan Allah dan Annabi ku zauna lafiya. Ka in sake jin wata a cikin ku ta sake ɗaga zance. An sake kawo min wani ƙara an ce yau gashi yau kuna wannan gobe kuna wannan. In ba haka ba kowace sai ta ɗauki hanya ta tafi. Ku tafiyar ku gidajen ku. Sai su auro wasu wanda hankalinsu zai kwanta da su. Ina dalilin wannan masifa haka? To daga yau sai ka sake ji, na sake ji rai zai ɓaci. Kowace sai ta tafi gidansu.
Bacela, ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Haɗin kanku za ya sanya ranmu ya ɗan huta. Bacelo, ke ki share ki wanki ba gaba. Bacelo, Allah Rabbana ka haɗa kanmu ya Rabba. Ubangiji Rabba, Allah kai salati ga annabi ɗan babba. Bacelo, wanda duk halitta ba ka yi kamatansa ba. Bacelo.
Har yanzu ba ki ɗaura alala ba ne? To ni zan fita.
To sai ka dawo.
Sai na dawo.
Ango, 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 ango na Salamatu.
Matas, matas ya ne?
Ango na Salami. Ango na Salami.
Kina ta ɓaran gyaɗa ne?
Wallahi ɓaran gyaɗa. A jima na ango. Ai ba san abin da ke faruwa ba. Wallahi matsala ce da ni.
Wace matsala ce ko wannan?
Ka san mu mata sai ana ɗan ɗinke ɗinke ana canza sutura. To shine jiya da layi da sai in ɗauki ɗan atamfa guda ɗaya. To kuma jiya na gaya ma yayanka. Amma wallahi na ji shiru ya shi ce to idan ka fito sai ɗan roƙe ka ya ɗan taimaka mana da kuɗin wani. Don na san kana ƙoƙari. Gashi kai kake ɗaukan ɗawainiyar gidan nan gaba ɗaya. A taimaka da Allah a taimaka.
To shikenan ba matsala. Yanzu dai ba kuɗi a hannu. Amma in na dawo Allah da zan baki, amma yanzu kafin fita bari ɗan baki wannan.
To, to, na gode, na gode. Ango na Salami.
Amarya.
Ango na Salami.
Da
Ango na Salami. Ango na Salami. Ango na Salami. Ango na Salami. Sai ni ba wata wallahi Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Haka da inda maroƙa.
La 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 la.
Shi ɗan maula ko ina yake ai sai ya nuna shi. Sakarai kuma mahaukaci ba.
Ango na Ango na Salame.
Allah ka raba mu da zama da masu taɓin kai. Zama da kishi sai a
Ango na Salame. Ango na Salame. Ango na Salame. Ango.
Jimana.
Haba Jummala, magana fa nake miki ba kike wani kakkautar min da kai. Ce miki ne fa ki ansi kuɗin nan ki bata. Gobe da safe ni ba fita zan yi ba.
To akan me munafuka? Ba ta kace za ta riƙa buga cikin dare soro lungu lungu tana tambaye ka kuɗi ka bata? Ai ko ni ban bi ka na tambaye ka ba ko?
Allah da ta Jummala, haka. Wannan kishi yake ce, ba fa kishi yake bace. Kuma bari ki ji, tun kafin na aure ki muke zaune a nan gidan, kuma dan na ɗauki kuɗi na taimaka mata da shi wani abu ne.
Wallahi ba zan bata kuɗin ba. Na rantse maka da Allah da Annabi. Ni ma riƙe kuɗin zan yi. Kuma wallahi ba zan bata kuɗin ba. Munafunci ne ta ci gaba da ai ba mijinta ba ne.
Ni ke faɗa mai ruwan Jummala.
Na faɗa. Na faɗa.
Jummala. Jummala.
Facala haɗa kai domin ku zauna da juna.
Aikin ga rigar da nake gaya miki zan kawo miki. Don haka na gaya miki na ce akwai rigan kayan da zan kawo miki wanda zai daidai da kalan ki.
Wannan kayan yayi maga zanin. A ta haka ne ko? Kai. A'a.
Ya kika gani?
Wannan ai na gama Nawa?
Daidai kalan ki.
Nawa?
Sai ki ban jaka 2.
A'a, ai dole ne in saya, ai dole ne in fanta ma. Ko dan haɗa hannu da kafaɗa. Ai dole ne nake gaya miki.
Ai wancanan ki ba abu, wai an raba nika da akuya.
Me kaya?
Ha? Sannu dai, ina yini?
Lafiya lau.
Ya aiki? Ai sai mu. Ya gida sannu.
Kawo kayan ne? A'a, ai sai wallahi. Wannan kayan kuma amma sai ƙananan mutane.
A'a, ba ka da bai dole ka kushe.
Ku zauna da juna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya Aliyu.
Lafiyar dai ba lafiya ba, amma zauna sai mu. Lafiyar dai ba lafiya ba. Wannan yarinya matar abu ita take so ta hargitsa mana cikin gida ko kuma ta hargitsa tsakanina da ɗan uwana. Sakamakon kullum cikin tashin hankali da mai ɗakina ta kai ga matsayin da kamar inda ka san kishi haka ba zaman lafiya cikin gida. Ni wannan abu ya dame ni, sai na ga kamata ya in same ka ko a raba gidan nan kowa ne ko fasa ta fita, ko kuma mu rabu da gidan gaba ɗaya kowa ya samu wani guri.
A'a, a'a, Aliyu, ai ba a raba gida ba. Ai idan aka raba gida daidai yake da an raba zumunci. Kai ne fa babba. Ya kuma za a raba gida?
To malam, da a raba zumuncin nan ai gwanda a ce ni na raba shi ta cikin siga mai kyau. Saboda wannan matan na gaya ma tana so ta lalata zumuncin na da shi.
Aliyu, haƙuri za ka yi. Su mata ba hankali gare su ba. Idan ma suna da shi kalilan ne. Kuma kai da kake babba ka fara tunanin a raba gida dan mata ta ɓata ma rai. Eh, haƙuri za ka yi ai.
To shi ke.
Ƙara haƙuri. Sai ana yana haƙuri. Malam can ka ce a raba gida ba ta taso ba. Kuma ka tuna fa kai ne babba.
Munafuka. Kini bibiya. Yau har ban ɗaki za ki bi shi? To yana cikin ban ɗaki da har za ki ɗauki buta ki ce za ki tafi ban ɗaki wai ke basarwa ko? To Allah ya tona miki asiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jimala shari zaki min?
Me zan je a ban ɗaki saboda Allah da Annabi? Yanzu sharrin da yake ma a kaina tashi daga kaina ya koma kan mijinki. Saboda Allah da Annabi, haka ake rayuwa Jummala? Ashe ke ma kira ce ban sani ba. Yanzu duk abin arzikin da mijinki yake miki ba kya gani, sai kin haɗa mai da sheri. Saboda Allah da Annabi, me zan je a ban ɗakin?
Sheri Jummala, sheri kin isa miki sheri ke? Ƙarya nake yi ga abu ai ba na yi. Yi? Ai duk wani munafucin da za a yi, Allah yana nan kuma Allah yana kallo.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle tusa ba ta hura wuta.
Kai Jummala, dan kin ga ina rangwanta miki? To shikenan, daga yau na ga wanda zaki ƙara yi wa wannan rashin mutunci. Wato har zargi da kike ina neman matar wana. Ina amfanin zama da ke da bakar an ki ɗin nan mai ɓata zamanci.
Na ji ba ni da amfani saboda ta mallake ka. Tana ce maka ƙanin miji miji miji. Ta mallake ka da kisa, shi yasa har ka buɗe baki kake cewa wai ni ce ba ni da amfani. Na ji ba ni da amfani. In dai wannan ce za ka gane sharrin haramci da ta'addanci. Ke kuma da sannu za ki gane shayin ruwa ne. Duk makircin ɗan shedan to yana tsoron wuta. Kuma duk sanda tamu ta haɗo da ke sai na yi tafiyar ka tafiya a kanki. Wallahi babu sauran ragayya tsakaninmu da ke.
Mara kunya banza, mara kunya wuri. Fita ki ba mutane wuri.
Ki haƙuri, ki haƙuri a wani.
To bari faɗa me ki ji. Ki tafi, na sake ki. Fita ki ba mutane wuri.
Ki je tun da ya ce.
Aliyu, Aliyu, Aliyu. Dan matan jin nake neman ka. Malam, ya aka yi? Tun jiya nake Allah Allah mu haɗu, gashi yanzu babu tsammani mu haɗu. To lafiya ko? Lafiyar kenan, amma kai kuma ai baka neman ta. To ban gane me kake nufi ba. Ya za a yi ka gane bayan ka cuci ɗan uwanka? Duk wahalar da yake da ku da kai da matarka, yaron nan yana faɗi tashi don ya ga farin cikin ku. Amma da kai da matarka sai ku haɗa kai ku ingiza shi ya kori matarsa.
Garbati, ka taɓa da taɓin hankali ne ko ka haɗu da iska a hanya? Wannan wace irin magana ce?
Ai sai kai zancen kake so na nawa kuma an ce da kare a sunarka. Duk garin nan kowa ya san halin da matarka take ciki. Tunda mai kayan nan take zuwa gidanku, duk inda ta je tana faɗin halin da kuke ciki, kuma kowa ya san kai da matarka kuka haɗa baki ko kuka matar.
Kana ganin cewar yadda nake da Awwal, me ya zan so abin da zai cuci Awwal? Ya zan so abin da zai cuci ɗan uwana?
Dan shi yaro ne kuma shi gani yake yi kana ma ƙaunarsa.
Kakkare na mun hankali ma. Kakkare na mun hankali. Haba, haba Aliyu.
Dan na faɗi gaskiya shikenan.
Zancen banza, zancen wofi. Me dangantaka kar ɗan uwana, me ruwan kan ma me a ina ma kasan mu ne? Na ma fasa zuwa inda ni bari zan ɗau mataki a.
Tunanin wannan irin abinci haka? Ni rabona watan da in ci nama ko? Kin ga wannan waina? Kai! A'a,
A ci abincin nan a hankali. To ai bari ki jin biya miki, shi yasa wannan makirin mata take min bakin ciki. Wannan na abinci da mijinta yake suwa mai daɗi mai kyau. Shine ake min bakin ciki saboda ka in samu ci. Eh.
To ana kan ka da siya.
Sai ki ga wai ni abu da yake ban bakin ciki. Dillali ya siya shigo da leda, na san abubuwa ne a ciki. Wai amma su shige ɗaki kice ana kusa aka tashi ebo mu ɗan kaɗan sai a turo mu a kwano.
To banda abin ki Salame. Ai dole ne na tafi yawa tunda dai mijinta ne.
Ke kin ji kuma matsalar ki. Ai kamata ya ki dinga goyon baya na ya na a raba shi daidai.
Na goyi bayan ki, na goyi bayan ki, ina bayan ki.
Sai dillaliya. Wallahi ina da eh wallahi to kai dai ma sha kawo gobe. Sha kawo.
Ka gani ba, wai ka duba Aliyu, wai kawai daga na ce daga na gaya masa halin da suke ciki shi da matansa sun sa ɗan uwansa ya kori matarsa. Wai Aliyu wai hada ci kuma yana riga.
Ai dole ya ci kuma ka. In ban da sa ido, kai ina ruwanka da shiga tsakanin mata da miji? Kai me ma ya kai ka ma jin abin da yake faruwa a wani gida? Kai da ba gidan kake ba.
Kai ne gaya masa. Ban da kai to me naka na sa ido?
To ai kai ne sauke kayan ka ba ai zama
To ina ruwanka?
To kenan.
Ni ban taɓa ganin irin wannan abu ba. Ba gidanka ba. Ba ɗan uwan wannan ba, tsakanin abin da ya shafi Dangi da dangi ba ruwanka,
Ba a shiga, ba a shiga.
Abu bari ya bugari, abun kunya ne wannan ko?
To kai an baka riƙon ne ko ajiyarsa aka baka?
Lallai dole a ɗau mataki akan Salami. Duk wannan matsalolin da suke faruwa tsakanin ɗan uwana, Salama ce sanadi. Gashi kuma yanzu duk gari kowa ne mun kallon cewar na zuga ɗan uwana ya saki matarsa. Shikenan, bari dai Malam Isa ya fito. Duk ma abin da yake faruwa sai shaida masa ya sani da kansa. Tunda Malam Isa ba mutum ne mai sarrai ba, yana da shaida a gurin mutanen gari. To don haka gwanda in faɗa masa shi ne zai fi kwanciyar hankali.
Malam, wai an ce ba ne ya tafi wani, amma in ya dawo zuwa za a ce masa.
To shikenan, na gode da ka.
To malam.
Salame! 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 Salama, me ya kawo ki cikin ɗakin nan kuma? Me ya kawo ki, me ya dangantaka ki da ɗakin nan, Salami? Kin san yarinyar nan fa ba a gama kwashe kayanta ba fa. Me ya kawo ki cikin ɗakin nan? Salon ki ja min salala tsiya a zo a ce kin yi wani abu ko ba a ga wani abu ba ko?
To don Allah ne a cikin ɗakin nan abinci fa kawai na zo na aje mai, me zan ɗauka cikin ɗakin nan? Shi yasa an ce maka ni na ƙosa a zo a kwashe kayan nan ko saboda ba na son shi.
To za su zo su kwashe ba sai ki bari su kwashe ba sannan ki shiga. Kuma kin kosa a kwashe akan ki take mai ruwanki.
A'a, to saboda in je in dinga kai abinci hankali na kwanci, kar ka ce na shiga na je na taɓa musu wani abu. Ka wani a zo a kwashe kayan nan ko ba haka
Ba za dai ki jin ba ke. To abincin dole sai kin kawo masa? Me isa ba za a ajiye masa a madafi ya zo ya ɗau abincin ba sai an kai masa ɗaki? Hasali ma awwalin nan da yau ba ɗan uwana ba ne ko ɗan uwanki ne, kin bi duk kin damu da wani awwal akan me?
Yayin da na kawo abinci shine na damu da shi.
Eh, ɗan uwana ne, amma me sai kin damu kina kawo masa abinci? Me yasa in ya shigo ba zai ce ki kawo masa abinci ba?
Idan na kawo masa, idan na girka ina ajiye masa abinci.
Na ce ya zo da kansa ya karɓa, ba sai kin je kin kai masa ɗaki ba. Ai ba mijinki ba ne. Ko mijinki ne a wurin?
Ya.
Ba mijina ba ne ba.
To kar ki ƙara zuwa ki ce mun kin kai wani abinci ko wani abu, babu ruwanki, ba shirin kanki ba ne.
Yaya, duk irin abubuwan da kika gani ina yi miki, ina yi miki saboda ɗan uwana ne, saboda na san ba shi da shi. To gashi yanzu duk abubuwan da nake masa ya tashi a banza kenan, saboda har ya fara zargi na. To shikenan, ni zan bar nan gidan, zan koma shago da kwana, saboda yanzu bani da mata a nan gidan. Na rabu da matana, ina son ta.
To ai ga nan ka ja mana, daga ni har kai gashi nan ka ja mana dan abincin da yake shigo ake kawo mana yake ciyar da mu, ai ga nan ka ja mana.
Ke ba san iskancin banza. Shi kina an ce miki a talauci ko a tsiya zan mutu. Dan yana kawo abinci na daga mun hankali.
Ka kawo mana yanzu.
In ji da bakin cikin ma ɗan uwana ya ce ya kwanta gare.
In saki matata saboda rashin kunya da take ma yayana, amma duk wannan abu baya gani, har zai zo ya zauna da matar shi suna zagi na a cikin gida. Me yake nufi? Ni zan nemi matarsa ko wani abu?
Awal. To kai yanzu Awwalu shi kenan dan na ɗan yi mata faɗa. Ba na son abin da za a zo a tada hankali a cikin gidan nan, kuma dan kana ɗan kama da cefane muna ɗan abin nan shi kenan sai ka fita zuciya. Ai ba haka ake ba.
To amma dai yaya, a ce duk irin abubuwan da ni nake yi a cikin nan gida ba ka gani, duk irin hidindimun da nake yi yaya ba ka gani. A kan matar ka fa na kori matana saboda tana neman ci maka mutunci.
To ai yanzu gashi wannan ɗin ma ka ja mun cin mutunci. Ashe saboda kana kawo cefanen da sauransu shi isa take neman taimar rashin kunya.
A'a, ni ba wai haka ne nake nufi ba.
To ya ne nufi ba? Dan kana kawo wani abu gidana kuma sai ka mun gori. Wato kai ka ja min rashin kunya gurin ta kenan take tsaya ta mun magana a tsaye.
To shikenan, Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
In dai na ga cewa dan ka mun wani abu wani abu ne, ni ma dan na ma wani abu ne. Tashi mu je mu ci abinci.
Ni na ƙoshi, na riga na ƙoshi.
Kakka mun haka, tashi mu je mu ci abinci.
Gaskiya ni na ƙoshi. Ba inda za ka bari a nan kuɗin da nake.
Da duk irin wahalar da nake sha, in je in wuni in dawo in samu kuɗi, komai na wai a ci abinci dai a yi, sai ka mutum ko ɗan gishiri da magi ba ka iya siya.
Sai su ta aje abu haka kamar ba su san. Lafiya lau. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah. Dama ba wani abu ne ya sa na tura ka kira mun kai. Dan uwanka ya mun bayanin halin da kuke ciki. Yanzu abin da nake so da kai, duk irin halin da kake ciki, ka je ka bi kwan matar kanan da kwana biyu. Ai komai dan haƙuri ne.
To shikenan na ji. Insha Allah zan je in dawo da ita tun ga har ka faɗa haka. Amma matar ce tawa ba ta jin magana, duk irin waɗannan fitintunan da suke faruwa ita ce take haddasa.
A'a, kwantar da hankalinka. Abin da nake so da kai, komai dan haƙuri ne. Kuma ba ko da yaushe ake gaskata abin da mata suka faɗa ba. Ai ba hankali ne da su ba. Ai ba za a bi ta tata ba. Ni dai yanzu abin da nake so a yi haƙuri a je a dawo da ita. Kuma in Allah ya so ya ni ma zan je in samu mahaifinta. Eh.
To shikenan, tun ga abin ya riga ya zama haka, zan yi ƙoƙari in ga na daidaita al'amarin.
Ina ɗan uwan naka?
Yana can gona ne na bar shi.
To shi kenan, je ka.
To, yanzu dai kun fahimci da ake cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kun san zaman lafiyar ku shine zaman lafiyar mazajen. Alhamdulillah, yanzu kun ga ana zaune lafiya. Komai yayi. Ni ma kaina na ji daɗin ganin ku haka.
Daman zan tafi gidan naki kenan, sai kuma gashi ma Allah ya kaji.
To, lafiya?
Ba wani abu ba ne, akan maganar tafiyar nan ne. Shine na ga ya kamata in dai yanzu dai lokaci ya ga in tafi. Sannan ma duniya.
Tafiya?
Haba, haba yaya, bai kamata ai ka je ko ina. Kamata ya a ce ni ina shago, kai kuma kana gona. Kaga to yanzu idan ka tafi waye zai dinga noma mana abincin da za mu ci? A gaskiya ya kamata ka je ka sake shawara.
Me yasa ba zan yi ba?
A'a. Ka bar shi ya tafi. Shi ma ai gare ya je ya nema. Ya ɗan laluba ya samu abin da zai samu shi ma ai ya fi.
Gaskiya gaskiya ni ma gaskiya ni aka cuta. Idan ya tafi to ni kuma ina zan dinga ɗan samun abincin da zan ɗan kai baki na haba gaskiya ne.
Ikon Allah. Haba Salami. Ina jin mana yanzu komai ya yi daidai. An zauna lafiya. Duk abin da ka sa a baka bakin ka ai za ta baki.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ni ma duk abin da kuka je kuka ga ya shige muku gaba ba ku samu ba. A zo a gaya mu. Ni ma zan yi bakin ƙoƙari na har Allah ya sa ya dawo. Kwana nawa za ka yi?
A'a, ba zan wuce wata 2 ba, wata 2 kawai zan yi.
Wata biyu? Wata biyu. To ai kamar kwana kamar yau ne ai. Wata 2 kamar yau ne Allah ya yarda.
Wallahi kwa Allah ya sanya alkhairi an gwara a tafi birnin. A ɗan rinƙa samu ana yafawa. A rage maguri da hasada.
Facala ku haɗa kai domin ku zauna da juna.
Shi kenan. A'a, ni ai tafiya zan yi.
Sai na zo miki sallama.
To shi kenan, Allah ya ba da gida.
Facala matar wa da matar ƙani kenan. Facala ku haɗa kai domin ku zauna da juna. Allah kai salati ga annabi ɗan babba.
Bacalo.
Wanda duk halitta ba ka yi kamatarsa ba.
Bacalo.
Masu gidan ba sa nan Salame.
Na'am.
Au, kina ciki ma ashe.
Da lafiya.
Na'am, na'am Salame.
Yo an taho?
Ya gida?
Wallahi lafiya.
Ya aiki?
Lafiya lau. Ba ba dillaliya ai babu ba wani bayani kwanan nan. Ai gidan nan gaya miki dai kawai sai dai ai ta addu'a. Kin ga wancan kwanan? Kin gan shi? To kwanan abinci na ne. Ai gidan nan ni in gaya miki ni dai dillaliya na daina girki. Ba na da sakan ni ba ban fa isa in magana mai ƙarfi a cikin gidan nan ba. Kin san tunda mijina yayi tafiya ni shi kenan in gaya miki ba na da sakan a gidan nan. Na gaya miki ko girki ba na yi dillaliya sai dai wani jikon Allah ya sa muna da rabo ma saya.
Ma faɗin laifinki ne wai da sake an ba mu mai kaza kai.
Da sake an ba mai kaza kai. Ko? Ke mai baki. To mai kazar dan uban shi da hannunsa zai fige to ta ya ci kafa. Ina ya samu arzikin kai ma? Ke munafuka ke mai baki. Kin zo kina karanta mata yadda za a yi ko? Ke ga mira ai da mutum billahi munafiki ne. To yau zan nuna miki ƙarshen munafunci ƙarshen alewa ƙasa. Yau daga kaina za ki daina. Za ki san kina zuwa gidan nan kina munafunci. Za ki sani. Ke kuma wallahi tallahi sai kin san kin yi. Billahi da dan dai kan shiga ɗakin ki na karya doka ne amma wallahi sai na ɗaura miki jakar tsaba kaji sun bi ki a gidan nan. Kuma in biki wasa ba ko sai na bar miki abin faɗa. Sai na haɗa miki tsiyar da ba za ki taɓa tunani ba.
Haɗin kanku za ya sanya ranmu ya ɗan huta.
Me kika ce na fito? In ki ɗauki fito.
A Jummala na faɗa miki abin da ke kawo.
A wani gaskiya a gaskiya ni fa idan ba za ta rinka taya na aikin gidan nan ba ba zai yi ta kwanta ta naɗe a ɗaki ba ai ba uwar mijina ba ce sai dai in dafa in girka in zuba mata ta ci kwanuka ma sai na je na ɗauke ni zan wanke gaskiya in dai kana son zaman lafiya a gidan nan to a raba aiki.
Jummala, to ai ko za ki mata ba dan halin za ki mata. Duba za ki sai ki mata dan Allah da dan ni da dan zumuncin da ke tsakanina da ni da mijinta.
Oho, wallahi tallahi sai dai ta ci hantar cikinta. Amma ni ba zan dafa abincin zuba mata ba. In dai ba za ta yi aiki a gidan nan ba.
Ko ba dai mai ɗaki shi sai da ɗakin sa yake masa yi. Saboda haka ni suna da
Ni sai da yake bishiya ai sai ya je.
Matar wa da matar ƙani kenan kenan.
Wata 5.
To shi ne dama ni umma na je na tuntuɓo shi da na ce mai dubo gashi ga ni ga ki gashi ai magana.
Ai ya zo. Wata 5? Dan aikin nan ma babu? Saboda Allah? In ma bai zo saboda mu ba, ai ya zo saboda matarsa ko?
Ki kwantar da hankalinki. Yanzu addu'ar da zan yi Allah ya sa ni lafiya yanzu.
To amma.
Kai Awal, akwai wani abu da ya faru tsakaninku?
Wallahi tallahi ba abin da na bar. Lafiya lau ya bar gida ba komai ba abin da ya faru a cikin gidan.
Ka tabbata ba abin da ya
Wallahi tallahi ba abin da ya faru umma. Ba abin da ya faru gida lafiya lau muka sallama da shi kai. Haba shi ma ai bai kamata ba irin wannan ko dan matarsa ai sai ya dawo.
Abin da nake gani kwantar da hankali. Akwai abin da zan yi aka in Allah ya za ka gani. Yaron nan ni fa na yadda da hankalinsa. Ba mamaki ne ma ya tafi. Amma kuma ba daidai ba ne ka tafi nema ga wata 5 ba a ganka.